Na'am.
To wannan yake cewa malam yana son don Allah mai bayanin hakikanin waiwaye maraya.
Maraya, kamar yadda Malam Abubakar Mahmudu Gumi yake cewa, shine wanda uban shi ya rasu kafin ya balaga daga cikin mutane. Maraya daga cikin dabbobi da tsuntsaye shine wanda uwar shi ta rasu kafin ya balaga. Wannan ta'arifin na Malam Abubakar Gumi kuma shine mafi yawancin malaman fiqh suka ɗauka. Don haka yanzu ni ɗinnan da nake muku magana, uwata ta mutu, amma yanzu ni ba maraya ba ne a ƙarƙashin wannan ta'arifin. Don me? Na riga na balaga, ba ni buƙatar nono, ba ni buƙatar tatata, ba ni buƙatar a siyo min keken wasa na yara. Na biyu kuma uwa ce ta rasu, ko da ashe ina ƙarami ne, yanzu in uwa ce ta rasu to har yanzu ban zama maraya ba. To amma ga ɓangaren dabbobi, shi uwar ce take cefane, ita take ciyar da shi. To idan ta rasu to ya yi maraici matuƙar kafin ya balaga ne. Allah ya taimaka. Jama'ar musulmi, za mu saurara a nan. Kamar yadda muka ce, karatun fa yau za a fara a bugi ƙarfe da ɗumin shi. Ina fata an gane. Gobe na. To alhamdulillah, akwai wata dattijuwa makwabciyar masallacin nan ce. To kun ji sunanta kenan. Ai ku kowa yana da suna. Kuna da baba salafiya, kuna da kakar salafiya, kun ga kuma kuna da baban masallaci, baba hajiyar masallaci, hajiyar makaranta, kaji ba? To sunanta hajiyar makaranta, ba ta da lafiya, mu ne mata addu'a Allah ya ba ta lafiya. Ga kuma sadaka ta aiko da butocin masallaci, tana tawassuli da wannan sadaka akan Allah ya kare ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Mu ne mata ainihin addu'a Allah ya ba ta lafiya, Allah ya kara mata lafiya. Jama'a musulmi, ƙarshen tika tika tik, muqaddimar sahihul.